بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah maɗaukakin sarki godiya da ya dawo da mu a cikin wannan masallaci mai albarka na Alfurqan, a wanda yake a ran Belit, a wannan gari mai albarka, garin Tawa, a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 2 ga watan 7, shekara 1445, wanda ya muwafaka da 13 da watan 1, shekara ta 2024. Muna nan a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma, muna cikin Surat Ali Imran. Wannan shine darasi na 16 a cikin wannan sura, darasi na 84 a wannan masallaci mai albarka, inda za mu tashi aya ta 59 insha Allah. Kamar yadda muke jaddadawa a kowace rana ta Lahadi, ana kama wannan tafsiri a cikin gidan rediyon Muryar Adar, wanda ake kamawa 99.5 a wannan gari na Tawa. Waɗanda suke sayya dukiyarsu domin ganin waɗannan ayyuka sun tafi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sanya ma dukiyarsu albarka. Wannan gidan rediyon da suke ƙoƙari su ma na Muryar Adar, Allah ya bunƙasar da su, Allah ya ba su nasara a cikin ayyukansu da namu gaba ɗaya. A karatun da ya gabata mun yi bayani akan abin da ya danganci makircin da Yahudawa suka ƙulla game da Annabi Isa, yanƙurin kisa da suka so su masa, wanda Allah maɗaukakin sarki ya kuɓutar da shi, ya sanya makircin su ya koma gare su. Daga nan Allah yake ce ma Annabi Isa, inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya, ni mai karɓarka ne sannan kuma in ɗaukakar da kai zuwa gare ka, zuwa gare ni, wa mutahhiruka min allazina kafaru, sannan tsarkake ka daga waɗanda suka kafirta, wa ja'ilul ladina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyamah, sannan zan sanya mabiyanka saman kan waɗanda suka kafirta har zuwa inin kiyama, summa ilayya marji'ukum, sannan makomako gaba ɗaya gare ni take, fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun, zan yi hukunci akan abun da kuke saɓani game gare sa. Wannan shine abun da Allah maɗaukaki ya gaya ma Annabi Isa, sannan kuma Allah ya cika wannan alƙawali nasa ta ɗauke annabinsa Annabi Isa zuwa ga sama. Sannan ya kasance yankurin Yahudawa na kisan da suka ce su yi, wannan bai tabbata ba a ayoyi daban-daban na Alƙur'ani. Allah ya ce fa ammal lazina kafaru, amma waɗanda suka kafirta game da lamarin Annabi Isa, suka ƙi imani da shi ko suka gayi miyagun maganganu game da mammarsa, wa wa'azibuhum azaban shadidan, Allah ya ce zai musu azaba, azaba mai tsanani, fi dunya wal akhirah, a duniya da lahira, wa ma lahum min nasirin, sannan ba wani mai taimakon su a lahira. Wa ammal lazina amanu, amma waɗanda suka yi imani da Allah, wa amilus salihati, kuma suka yi aiki nagari, wa yuwaffihim ujurahum, Allah zai cika musu ladarsu, wallahu la yuhibbu zalimin, Allah baya sa azzalumai. Allah bayan ya ga waɗannan abubuwa yadda za su kasance a nan duniya da lahira, sai Allah yake cewa zalika nataluhu alayka min al-ayati, wannan fa ayoyi ne waɗanda muke labarta maka su, wa dhikril hakim, da abin karantawa ko kuma ambato wanda yake cike da hikima, shine Alqur'ani. Wannan kissa da aka ambata gaskiya ce, don haka yana nuna cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo na daga Allah, saboda bai san ba wani karatu bayan Alqur'ani, sannan kuma ba a taɓa jin ya gaya wasu abubuwa ba masu kama da haka kan da a fara sabkan masa Alƙur'ani. Yana nuna cewa lalle wahayi aka wun masa daga wurin Allah subhanahu wata'ala. Wannan kuma yana gaskatar da shi akan duk abun da ya gai cewa ba san ran sana ba, a wahayi ne Allah ya masa. Wannan aya tana gaskatar da cewa lalle idan dai su suna da imani, Yahudawa ko waɗanda suke kafurai, to abin da ya dace su ne su bauta ma Allah maɗaukakin sarki, su ɗauki lamarin Annabi Isa akan cewa bawan Allah ne, sannan manzo ne daga Allah, kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam manzo ne daga Allah, saboda yana gaskata duk abun da ya gabace sa. A bayan wannan aya sai kuma Allah maɗaukakin sarki yake cewa
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
إن مثل عيسى عند الله كمثل آدم، خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون.
Na'am, Allah yake cewa inna masala Isa inda Allahi, lalle misalin Annabi Isa a wurin Allah kamasali Adam, kamar misalin halitta ce ta Annabi Adam. Khalaqahu min turabin, Allah ya halicce shi daga ƙasa, summa qala lahu kun fayakun, daga nan sai Allah ya ce ya kasance, kuma ya kasance kamar yadda Allah ya nufata. Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sai yake cewa wannan aya, kamar yadda malaman tafsiri suka hikaito daban-daban, ta sabka ne kamar yadda farkon sura har zuwa ayoyi waɗanda muke karantawa ya sabka ta hanyar zawar a wafd Najran wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan kiristoci da suka zo su yi manzo Allah tambayoyi game da labari Annabi Isa, suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, malaka tashtimu sahibana, me yasa kake zagin wanda ya kasance masoyi ne gare mu? Ƙala, manzo Allah ya ce da su, wa ma aqulu, mi nace game da wanda kuke ɗaukar sa a matsayin masoyinku? Ƙalu, suka ce, taqulu innahu abdun, ka ce shi bawan Allah na. Ƙala, manzo Allah ya ce da su, ajal, eh, huwa abdullahi wa rasuluhu, lalle Annabi Isa bawan Allah na, lalle Annabi Isa manzo ne na Allah. Wa kalmatuhu alqaha ila Maryam, kuma kalma ce wadda Allah ya jefa zuwa ga Nana Maryam wadda take tsarkakakka. Fagadibu, waɗannan Yahudawa suka yi fushi, wa qalu, suka ce, hal ra'aita insanan qattu min ghairi abin, shin ka taba ganin wani mutum wanda aka halitta ba tare da uba ba? Fa in kunta sadiqan, idan dai da gaske kake, fa arina mislahu, ka nuna muna wanda aka taba halitta ba tare da uba ba, dan haka zamu iya gaskatar da kai. Sai wannan ayat ta sauka cewa inna masala Isa indallahi ka masala Adam, lalle halitta Annabi Isa a wurin Allah to kamar misalin Annabi Adam ne. Khalaqahu min turabin, Allah ya halicce shi daga ƙasa, daga laka, summa qala lahu kun fayakun, Allah sai ya ce ya kasance, sannan ya kasance. Wannan mai da martani ne ga waɗannan Yahudawa wanda suka ga cewa babu wata halitta da aka yi wadda take da kama da halitta Annabi Isa. Wannan yasa Ibn Ashur a cikin tafsirinsa At-Tahrir wa Tanwir da sauran malaman tafsiri suka ce, ka annal ayatul karima taqulu liman idda'a uluhiyyati Isa li'annahu khulqun min ghairi abin. Kamar wannan aya tana nuna cewa waɗanda suke bauta ma Annabi Isa saboda an halicce sa ba tare da uba ba, annahu idza kana wujudu Isa biduni abin, to yasugu lakum an taj'aluhu ilahan aw ibn ilahin, cewa dan an halicce shi ba da uba ba, shi yake lazimta muku cewa kun ɗaukar sa abin bauta ko kuma kun ɗaukar sa ɗan ɗan Allah. To fa aula bi zalika summa aula Adam, wanda ya dace a ɗauka a matsayin ɗan Allah, wanda ya dace in ma ya dace a ɗaukar sa abin bauta, Annabi Adam na, la'annahu khuliqa min ghairi abin wala ummin, saboda an halicce sa ba tare da uba ba, sannan ba tare da uwa ba. Wa ma dama lam yadda ahadun minan nas, Ibn Ashur yace yana nuna cewa ba wanda ya taba iddi'ai daga cikin mutane uluhiyyat Adam, cewa Annabi Adam ubangiji na wanda za a bauta ma, ba wanda ya taba cewa haka a da, a lokacin kuma ba ku ce ba wannan lisababin, saboda wannan sababin an halicce sa ba da uba ba da uwa ba, kasancewa Annabi Isa ya zo ba da uba ba, shi yasa kuka ce dan Allah ne ko kuma shi abin bauta na. To wannan ya nuna ƙarya ne kuke yi. Ba wanda ya taba cewa Annabi Adam abin bauta ne, kuma ba ku ce haka ba. Kuma ya nuna Annabi Isa ma kamar Annabi Adam yake, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake cewa. Wannan ya nuna cewa ƙarya ne suke yi.
Annabi Adam ya zo ba da uwa ba, ba da uba ba, wanda ya halicci Annabi Isa ba da uba ba, shine kuma ya kaga Annabi Adam ba da uwa ba da uba ba. Ibn Ashur ya ci gaba da cewa wannan annahu idza kana Allahu qadiran ala ayyi khuluqa insanin biduna abin wala ummin, fa aula summa aula ay yakuna qadiran ala khalqi insanin min ghairi abin faqat. Wanda ya iya halitta ba tare da uwa da uba ba, ai kuma shine ya halicci ba tare da uba ba a wannan wurin. Kenan can yayi zama abin mamaki wanda ba uwa ba uba, wannan da aka haifa ga uwa uba ne babu, kenan wancan yafi zama abin mamaki. Missa shi ba ku ce ba ubangiji ne ko kuma abin bauta ne. Imam Zamakhshari alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa na Al-Kashshaf yake cewa khalaqahu min turabin, Allah ya halicci Annabi Adam daga ƙasa, daga laka, wadda Allah da kansa yake cewa halaktuhu bi yadayya, na halicci Annabi Adam da hannayena. Wannan Ibn Ashur yake cewa Allah ya halicce sa ba tare da uwa ba tare da uba ba, yana nuna cewa irin abun da aka halicci Annabi Adam da shi kamar ɗaya na da abun da aka halicci Annabi Isa da shi, ta hanyar kasancewa su ba tare da uba ba. Duk da yake Annabi Isa akwai uwa, uba ne babu, Annabi Adam kuma gaba ɗaya babu. Wannan yana nuna cewa idan wani ya ce to ai can akwai uwa babu uba, nan kuma ba uba ba uwa, kuma Allah ya ce kamasali Adam, kamar misali Annabi Adam yake, kenan a hankalce a wurin waɗanda kwakwalwarsu take da rauni zai nuna cewa ba misaliya ne ba, ba misali ne ba. Ibn Ashur ya ce lalle wannan tabbataccen misali ne saboda sun haɗu a waje ɗaya. A wajen da suka haɗu shine na rashin uba, amma kuma wannan na akwai uwa, wancan kuma babu. Kenan na rashin wannan uban, to a wannan wurin ne suka haɗe. A sannan kuma yana nuna cewa kai mutuƙa wajen ka kame abokin gabarka akan cewa wannan abun da kuka ɗauka akan cewa in dai dan shine za ku sanya Annabi a Isa ya kasance abin bauta ko ku ce masa ɗan Allah, to wanda ya dace da haka shine Annabi Adam, saboda shi ba uwa ba uba. To kaga ba abun da za su gai, shikenan an musu ilzami, sai dai mutum kuma yayi ƙuru-ƙuru kamar yadda wancan Allah ya ce fa buhital lazi kafar. Bayan an ɗauka akan cewa rabbiyal ladhi yuhyi wa yumiit qala ana uhyi wa umit, to sai aka kai sa a gaba, fa inna Allaha ya'ti bi shamsi min al-mashriq fa ati biha min al-maghrib. Allah ya ce fa buhital ladhi kafar, da aka tike shi akan hujjoji sai ya buɗe ido kuma babu yadda za shi. Da haka dan haka Imam Zamakhshari yake cewa wannan yana nuna sun haɗu a wajen rishin uba gaba ɗaya, sannan kuma wannan samu Annabi Adam ya zama abin mamaki saman kan Annabi Isa. Sannan kuma abu na biyu, duka halittunsu da aka yi ya saba ma abun da aka sani a al'adance. Al'adance an sa ana samun ɗa ne ta hanyar uba da uwa. Annabi Adam an samu sa ba da uba ba, ba da uwa ba. Wannan shine mafi cikar abin mamaki. Annabi Isa shi ma an samu shi ba da uba ba, amma kuma da uwa. Wannan ma abin mamaki na. Sai kuma aka misalta abin mamaki babba akan wanda bai kai sa zama abin mamaki ba. Da haka Allah ya ce ka masali Adam, kamar misalin Annabi Adam ne. Wannan ya fi zama abin mamaki, ba uba ba uwa, nan kuma ga uwa amma babu uba, shi ma abin mamaki na, amma bai kai da wancan ba na farko. Wannan yana nuna suna tarayya a wurin misaliya. Daga nan kuma Allah maɗaukakin sarki yake cewa khalaqahu min turabin, Allah ya halicce sa daga ƙasa, summa qala lahu kun fayakun, sannan Allah ya ce ya kasance, sannan ya kasance. Wannan kalma ta khalaqahu kaga an ambace ta akan Annabi Adam, shi ma Annabi Isa a baya mun karanta sai da Allah madaukakin sarki ta hayyan mala'ika ake ce mana na Maryam, wannan fa abin kazalikillahu yakhluqu ma yasha, tamkar haka Allah yake halitta abun da ya nufata. Nan ma khalaqahu min turabi, Annabi Adam, shi ma Annabi Isa a can baya Yakhluqu ma yasha. Allah ya ce shine yake halitta abin da ya nufata. Kenan kalmar khalaqa khalaqa ta zo ga Annabi Isa, sannan kuma a nan ma ta zo da Annabi Adam. Wannan yana nuna duk gaba ɗayan su halitta ce wadda Allah yayi. Dan haka an musu ilzami akan cewa ba ta yadda za a yi ku ɗauki Annabi Isa a matsayin ku azasa wani matsayin da Allah bai kai sa ba, amma kuma ku ƙyale Annabi Adam. In ma akwai wanda ya dace amma haka, to Annabi Adam na wanda abin mamakin sa ya kere Annabi Isa alayhi salam. Allah yake cewa summa qala lahu kun fayakun, sannan Allah ya ce ya kasance, sannan ya kasance. Shi ma Annabi Isa wannan kalmar ce ta kun fayakun ta samar da shi, to ita ma ita ce ta samar da Annabi Adam. Dan haka Annabi Adam ya riga ya ga abin mamaki saman kan Annabi Isa. Wannan ya nuna hujja da aka kafa musu ta kai matuƙa. Duk wasu irin hujjoji sun kai matuƙa an nuna musu cewa ba su akan gaskiya, ba su akan daidai. Dan haka Allah yake cewa alhaqqu min rabbik.
الحق من ربك فلا تكن من الممترين.
Na'am, Allah yake cewa alhaqqu min rabbik, gaskiya daga ubangijinka take. Fala takun minal mumtarin, da ka kasance cikin masu shakka. Wannan kalma ta alhaqqu min rabbik, Allah ya ce gaskiya daga wajen ubangijinka take. Allah madaukakin sarki shine yake gaskiya, yake gayin abun da yake gaskiya a cikin duk abin da ya labarta mu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan haka wannan labari da aka ambata na Annabi Isa da mahaifiyarsa da duk kissosin da suka gabata, wannan gaskiya ce tsantsa daga wajen Allah madaukakin sarki. Allah ce fala takun minal mumtarin, dakka kasance cikin masu shakka akan wannan gaskiya wadda ta zo daga ubangijinka. Imam Al-Qurtubi alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sa yake cewa wannan fa ba da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ake, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba kwankwanto ba akan wannan gaskiyar da ta zo masa ta wahayi ta Alqur'ani daga Allah. Wanda ake magana da su a fakaice su ne al'ummarsa. Kenan da a abin da ake cewa da Hausa a tauni tsakuwa dan aya ta ji tsoro, ana nuna ku al'umma ga ku samu kanku a cikin kwankwanto da shakka akan lamarin Annabi Isa. Annabi Isa bawa ne na Allah, Annabi Isa manzo ne na Allah. Dan haka dan ka samu rudani a cikin kanka. Idan ka kai sa matsayin da ba shi ba Allah ya azasa na kasancewa bawansa da manzansa, to wannan ka cuci kanka da kanka. Allah dai abun da ya nuna Annabi Isa bawansa na kuma manzansa na, kamar yadda kowa yake bawan Allah, sannan kuma waɗansu Allah ya keɓance su a kasancewa su annaba ko kuma manzanni. Don haka gaba ɗaya talikai sun yi tarayya akan cewa Allah shine ya halicce su, shi ma Annabi Isa yana ƙarƙashin haka. Wannan gaskiya da a samu wanda ya karkace mata, duk idan aka samu ko wanda ya karkace mata, wannan ya cuci kansa, sannan kuma ya kasance abun da ya bi ba shine daidai ba. A ranar tashin kiyama za a kafa masa hujja akan haka, kuma Allah zai azabtar da shi. Daga nan sai Allah yake cewa faman hajjaka fihi.
فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندع أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين.
Na'am, Allah yake cewa faman hajjaka fihi, duk wanda ya jayayya da kai cikin lamarin Annabi Isa, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan a gaskiya ta zo maka daga ilimi na wurin Allah akan cewa bawa Allah na manzan Allah na, wa qul kace da su ta'alau ku zo, nadau abana ana wa abna'akum, mu kira diyanmu kuma ku kirawo naku, wa nisa'ana wa nisa'akum, mu kirawo matanmu kuma ku kira naku, wa anfusana wa anfusakum, mu mu zo da kanmu kuma ku zo da kanku, summa nabtahil, daga nan sai mu yi addu'a ta tsinuwa, fa naj'al la'natallahi alal kazibin, mu ce Allah ya tsine mu wanda yake ƙarya.
Wannan aya ta nuna ita ce ake ce ma ayatul mubahala. Aya wadda za a yi addu'a ta tsinuwa akan wanda suke ga suna akan gaskiya da kuma waɗanda su kuma suke ƙoƙarin kare ƙarya. Wannan aya ta mubahala ta sabaka kamar yadda malaman tafsiri suka ambata akan dai waɗannan wafdu Najran, nasarun da suka zo daga Najran suka yi takakkiya domin tambaya akan lamarin Annabi Isa. A shekara ta 10 ko shekara ta 9 waɗannan mutanen suka zo. Suka ambata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa abin da yake gai game da Annabi Isa ba haka ne ba. Manzo Allah ya nuna musu cewa lalle abin da yake gai haka ne. Sannan kuma ga hujjoji an kawo, mun karanta hujjoji daki bayan daki na aifuwa Annabi Isa, an ka haife sa ya zo duniya, sannan kuma aka yi ma mamarsa bishara kan ma ya zo duniya akan yadda zai kasancewa. Allah ya ambaci abubuwa da yawa na mu'ujizozin sa kan dan ma ya zo duniya. Bayan ya zo duniya da kansa ya nuna wa rasulan ila bani Isra'ila, manzo ne zuwa ga bani Isra'il, da kuma ayoyin da Allah ya basa irin na warkar da wanda yake da cuta ta makabtaka da kuma albarsu da kuma tayar da ma wanda ya rasu. Waɗannan ayoyi na da mu'ujizozi wanda suke nuna cewa shi annabi ne daga Allah, Annabi Isa kenan. Sannan da kansa yake cewa ku bauta ma Allah Ubangiji na Ubangijinku, har yake cewa da su haza siratun mustaqim, wannan ita ce hayya madaidaiciya. Kaga an ka musu hujjoji akan cewa Annabi Isa ma ya rayu ne akan kasancewa shi bawan Allah, manzan Allah. To duk wanda ya nuna ba haka ba to ƙarya na yake yi. Kaga an ka musu hujjoji cikakku, in dai mutum bai bi gaskiya ba to lalle bata zai bi. Allah ya ce fa ma za ba'dal haqqi illa dalal, ba abunda ba yake koma bayan gaskiya sai bata, sai ƙarya da mutum zai kama. Dan haka ba ta yadda za a yi nan su fita akan cewa abunda suke akai daidai na, saboda hujjoji sun an gaya musu duk abunda ko yake daidai wannan daga Allah yake. Wannan aya ta mubahala, Imam al-Bukhari a cikin littafin sa ingantacce ya fitar da hadisi daga zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wannan aya ta sabka akan waɗannan mutanen, musamman ma akwai as-sahib wal aqib da kuma tawagar su da suka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi waɗannan tambayoyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata musu cewa ga yadda lamarin Annabi Isa yake. Suka ce a wannan ba daidai ba ne ba, abun da suke akai shi na daidai. Allah madaukakin sarki ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan kam sun yi jayayya akan haka, idan sun tabbatar da abun da suke akan sa na cewa Annabi Isa ba bawan Allah ba ne ba, a'a dan Allah ne ko shi Allah ne, kai kuma kana cewa bawan Allah ne manzo Allah na, to a zo a yi tsinuwa, a zo a yi tsinuwa. To shine Allah ya ce fa man hajjaka fi, duk wanda ya jayayya da kai game da lamarin Annabi Isa, min ba'di ma ja'aka min al-ilmi, bayan abun da ya zo maka na ilimi. Miye ilimin? Sune abun da muka karanta, kasancewa Annabi Isa bawan Allah, manzan Allah, sannan kuma da hujjojin da suka zo game da haka. Allah ya ce faqul, ka ce da waɗannan mutanen Yahudawa da ko kuma Nasarun da suka zaka, ta'alau ku zo, nadawa abana ana wa abana'akum, ku kirawo diyanku mu ma mu kirawo namu, wa nisa'ana wa nisa'akum, da matanku da matanmu, wa anfusana wa anfusakum, ku zo da kanku mu ma mu zo da kanmu. Kaga waɗannan abubuwa guda uku da aka ambata shine abin da ɗan adam yake tamaka da shi. Ɗan adam yana tamaka da iyansa, ɗan adam yana tamaka da matansa, ɗan adam yana tamaka da rayuwarsa kansa. Mun san da cewa Yahudawa sun fi kowa son rayuwa. Wannan ya nuna Alƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana cewa ba Yahude yana son ya rayu a duniya, yana son ya jima a duniya, yana so ya ji daɗi a duniya. Amma shi musulmi da yake da yaƙini, to shi baya da wani lokaci da yake gani cewa mutuwa za ta zo mishi a lokacin, sai duk abin da Allah ya hukunta cewa mutuwarsa ta zo to shi ya shirya mata. Amma ba Yahude to shi bai shirya mutuwa ba. Dan haka Allah Maɗaukakin sarki a Alƙur'ani yake cewa ka gaya musu cewa in dai su ne zaɓaɓɓin da za su iya shiga aljanna, fatamannawul mauta, su yi gurin su mutu in kuntum sadiqin. Allah ya ce walan yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim.
Da abun da hannayen suka aikata, su ahli kitab ba za su yi gurin su mutu ba, amma shi musulmi ya san da mutuwa za ta iya zo masa a kowane lokaci, amma ba Yahuda yana son rayuwa. Wala tajidanna ashaddahum, menene aya take cewa? Wala tajidanna ashaddan nasi adawa, ba shi ba, la tajidanna ahrasahum ala hayatin wa min alladhina ashraku. Allah ya ce zaka samu Yahudawa da Kiristoci, ahlul kitabu kenan, da mushrikai, sun yi kowa kwadan su zamna a duniya. Dan haka aka kira waɗannan tarafu guda uku wanda dan adam ya fi so. Dan adam yana son kansa da kansa, aka ce shi ma ya fito, aka ce ɗiyansa ya fito da su, matansa ma ya fito da su. Yanzu waɗannan idan sun haɗu a waje ɗaya, a sa alƙawari cewa ga ranar da za a haɗuwa, ka hiddo ɗiyanka, mu ma mu hiddo namu, ka hiddo matanka ma mu hiddo namu, kai ma ka zo, mu ma mu zo. To kaga idan dai dan adam yana akan gaskiya, ba abun da zai ja da shi baya, idan kuma baya akan gaskiya, lalle zai ja da baya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da wannan ayat ta sabko ya kirawo Al-Hasan ibn Ali da kuma Al-Husain ibn Ali da kuma Fatima diyarsa da kuma Sayyidina Ali. Waɗannan mutanen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kirayo. Kaga ga diyarsa, ga jikokinsa guda biyu, sannan kuma ga zumunsa Sayyidina Ali. Waɗannan manzo Allah ya kirawo akan cewa ku tako. Kaga da aka ambacewa abana ana wa abana aku, manzo Allah ya so da diyarsa wanda ita ce ya ce ita ce qurratu aini, jin daɗin idanuwa na, wanda ita ce shugabar mata a aljanna, wanda tana cikin matan da manzo Allah ya ce sun kai ga tudun mun tsira, manzo Allah ya kirawo ta tazo. Sannan ga waɗannan yaran guda biyu jikokinsa Al-Hasan wal Hussein, wanda aka ce su ne shugabannin matasa aljanna, su ma manzo Allah ya kira su. Sannan kuma manzo Allah ya kira Sayyidina Ali saboda yana cikin Ahlul Bait. Sannan manzo Allah ya zo da kansa, manzo Allah ya zo da su, ga sunan sun tafo, za a zo a yi mubahala. Kuma wanda kuke cewa abinda kuka yi kai shine gaskiya, ku fiddo naku, ku zo a yi. Mi za a yi? Allah ya ce fa summa nabtahil, sannan mu yi addu'a tsinuwa, fa naj'al la'natallahi alal kazibin, mu ce Allah ya tsine mu makaryata. Wannan haka ake mubahala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana yawo akan wuraren su cewa ga mun hito, a zo a yi mubahala. Waɗannan mutanen ɗaya daga cikin su ya ce shi zai fita a yi wannan mubahala. ‘Yan uwan suka ba sa shawara akan cewa in ka san ciyan kanka, in ba ka san ka mutu, to kai zaman ka. Addu'a tsinuwa fa za a yi. Ya za a yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ce ina rantsuwa da Allah, na tabbatar da cewa Annabi Isa bawan Allah na kuma manzan Allah na, idan ƙarya muke yi Allah ya tsine muna albarka ta bakin Bahaushe. Su ma su ce lalle Annabi Isa ɗan ɗan Allah ne kuma shi abin bauta ne, idan ƙarya suke yi su ma Allah ya tsine musu albarka. Wannan shine mubahala. To kaga ba wanda zai ɗauka dala daga ko me ake ta, ba za su iya ɗauka ba saboda su sun san ƙarya ne suke yi. Kaga ko idan an yi wannan mubahala, manzo Allah ya ce na rantse da wanda rayuwata take da hannunsa, da ayi waɗannan abun na rantsuwa tsinuwa, da gaba ɗai wanda suka halarci wannan mubahala duk gaba ɗai, da wanda suke da ra'ayi akan bin waɗannan mutanen gaba ɗai za su halake da su da ɗiyansu da matansu gaba ɗaya. Za a yi musu abin da ake ce ma kisan ƙare dangi kenan, duk gaba ɗaya Allah zai halakar da su. Wannan ita ce mubahala. Sannan mubahala har yanzu tana nan, amma ba a mubahala sai an ga hujjoji gaba ɗaya. In ɗan adam ya ƙiraida, to sai a zo a yi addu'a tsinuwa. An gane ko? Kenan har a wannan zamanin idan dai sun shirya a zo a yi mubahala, to lalle mun shirya mu ma mu zo a yi mubahala. Za mu tabbatar da cewa Annabi Isa bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Su kuma su tabbatar da abin da suke iddiai, sai a yi addu'a cewa Allah ya tsine wa mai ƙarya. To wannan idan an yi sa, lalle zaka ga yadda abubuwan za su kasance, kuma mu ne akan gaskiya. Waɗannan mutanen ba su fito ba, manzo Allah ya mubahala da su, suka tabbatar da cewa lalle za su ba da jizya, za su yi sulhu da manzo Allah kuma za su ba da jizya. Manzo Allah ya karɓe su akan haka. Ba za su yaƙi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, kuma a duk shekara za su ba da jizya. Kenan za su zauna akan hukuma, ƙarƙashin hukuma ta musulunci, sai dai su riƙa ba da jizya. An gane ko? Sannan kuma kamar yadda muka ce mubahala Sai an gaya mutum hujjoji, sannan in bai raida ba, sannan ne za a tafiya zuwa ga wannan mubahala. Zancen ka hujjoji yana da alaƙa da muƙabala. Akwai muƙabala, wani ya ga abun da wani yake ba shine daidai ba, kai kuma kana ganin cewa lalle daidai na, to sai ya ka hujjojinsa, kai kuma sai ka kana ka, kowa sai ya kana, sannan kuma a sai ya alƙali ga wanda zai raba gardama akan kai kana ƙoƙarin kare wani da'awa taka, shi kuma yana ƙoƙarin kare wata da'awa tasa. Dan haka sai a yi muƙabala. Idan hujjojin kowa ya ƙiraida da wani, to ana iya kai gaba ta mubahala. Sannan wannan mubahala ba za a kai gare ta ba sai abun da wannan mutumin yake iddiyayi ɓannata da 100 saman 100. Amma saboda kana ɗan malikiya, wani na ɗan shafi'iya, ka ce ka zo a yi mubahala, wannan duka kuna akan musulunci ne, sannan kuma abun da ya ɗan raba ku gaba zai haɗa ku. Wannan bai nuna mubahala. Kowa ya tsine mu wani, to wannan ba shine ba abin nuyi. Abin nuyi shine kowa ya zo da nasa hujjoji, wanda hujjojinsa suka yi ƙarfi sai ya kasance shine ke da galaba. Wannan kuma da bai da hujjoji masu ƙarfi sai ya bisa, saboda shi abin da yake son ya gani ita ce gaskiya. Ita kuma gaskiya idan aka gaye ta, to lalle abin da yake wajibi shine kowa ya bi ta, ba lura ba da cewa ga da bakin wanda ta fito. Ko wurin maƙiyinka gaskiya ta fito, abin da ya dace shi na ka bi ta. Idan kuma ka ƙi binta saboda ta fito daga wajen maƙiyinka, to ka kasance mai girman kai, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-kibru batrun nas, ko abin da ake ce ma girman kai shine raina mutane, sannan kuma da ƙin gaskiya. Idan mutum yana cikin masu ƙin gaskiya, to wannan shine ake ce ma mai girman kai. Ibn Hajar alaihi rahmatullah shi ma irin wannan ta taɓa faruwa da shi da ƴan wahdatul wujud, cewa komi Allah na, masu biyar Ibn Arabi At-Ta'i. Mun san akwai Ibn al-Arabi al-Maliki, sannan akwai Ibn Arabi At-Ta'i. Kisa malamai suke cewa idza arabta fa arif wa idza nakarta fa ankir. Idan an ce Ibnul Arabi, alif wal lam, to ana nuhi al-Maliki, wannan bijimin malamin na a Malikiya, wanda ya kasance yayi tafsirin sa, wanda Imam al-Qurtubi ya hikaito abubuwa da yawa a tafsirin sa ya doko, yana da littattafai da yawa. Wani bijimin malami ne a Ibn al-Arabi al-Maliki. Shi kuma wannan Ibn Arabi, Ibn Arabi, shi sa malamai suka ce idan an ce Ibnu kina an kashi akan nakira, to fa ankir, ka ki wannan mutumin. An gane shi sa ake bambantawa da Ibn al-Arabi da Ibn Arabi. Ibn Arabi at-Ta'i ya kama mutane lalar aqida akan wahdatul wujud, cewa duk abun da ka gani abin bauta ne kuma Allah ne, saboda ya ce Allah ya ce wa ma min ilahin illallah, ba wani abu da zaka gani face ba wani abin bauta da gaskiya sai Allah. Kenan komi ma Allah ne, komi ya ce Allah ne. Har yayi littafi akan haka, yayi yaɗa wannan muguwar aqida a cikin littattafansa daban-daban, wanda Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah yana littafin Minhajul Karama. Ibn Taymiyyah shi ma yayi Minhajus Sunna, ta har rugu-rugu da shi da kuma nuna kafirci wannan mutumin, saboda gaba ɗaya malaman zamaninsa da wanda suka biyo baya duk sun yi hukunci akan cewa zindiki na kafiri ne, ya kafurta. Shi wannan Ibn Arabi a cikin wannan littafin sa, shi Ibn Arabi yake cewa ai Fir'auna ma ya mutu yana a matsayin musulmi, saboda imanin Fir'auna gaba ɗaya ba mai irin imaninsa, saboda cewa yi amantu, ko ya ce ya yi imani da wa, ya ce ya yi imani, amantu innahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu isra'il, kuma ya ce wa ana minal muslimin. Yace kaga Fir'auna ya mutu yana musulmi. Kuma abun da ya nuna ƙarya na shi Alqur'ani, ayoyi da yawa Allah madaukakin sarki ya ambata mana cewa wannan Fir'auna da kuma ali Fir'aun za a riƙa musu azaba guduwan wa ashiya. Sannan ka ce wa yawma taqumu sa'a adkhilu ala fir'auna ashaddul azab. Kenan ya nuna cewa ƙarya ne yake yi. A cikin wannan ya ga lalakun aqidu wanda insha Allah a cikin karatutuka da za su biyo bayan ɗaliban ilimi za a fitar da waɗannan abubuwa da suka ambata a cikin littattafansu. Wannan shine ake cewa a zamani 'yan haƙiƙa, Wanda kuka ga a Najeriya suna da yawa ɗan wahdatul wujud. Waɗannan Allah ya tsare mu daga irin waɗannan abubuwa a yankunan mu. To Ibn Hajar alayhi rahmatullah yana nuna cewa wannan aqida da suke akan ta kafurci ta. Duk inda Ibn Hajar ya zo ya zamna, to zai nuna wannan lala aqida ta. To a lokacin da suka rayu a ƙarni na 7 na musulunci, dan shekara ta 710 da 20 zuwa da 40 da 50 zuwa da 57 da Ibn Hajar ya rasu. Ibn Hajar ya kasance mai kuɗi sosai sosai, yana da kuɗi, ga karatu sannan ga kuɗi. Mun san Ibn Hajar ko? Shine mai Bulughul Maram, kowa ya san Bulughul Maram. Yana da wagegen sharhin Daima Bukhari, bi sunan sharhin sa na Bukhari. A Fathul Bari, yana da Fathul Bari, yana da littafin sa wanda ya ce ya sha wahala a kansa, Mizan al-I'tidal. A littafi wanda ya ka tarihin rijalikin hadisi da ake cakala da tanawa na awwana, to sai da ya ga tarihin su gaba ɗaya na wannan kutubu sita. Yace ba littafin da ya sha wahala kamar wannan littafi nasa na Mizan al-I'tidal. Yayi sharhin Fathul Bari, sharhin Bukhari a shekara 16. Ibn Hajar ya kai ya kawo wa ilimi, dan kana karanta littattafansa ka san la wane ne Ibn Hajar. Ba wani fanni na ilimi wanda Ibn Hajar bai yi rubutu ba a kansa. Ibn Hajar yana da dukiya mai yawa, to kuma a lokacin sa wannan aqida ta yaɗu ta wahdatul wujud, kuma yana inkarin ta a bayyane, yake nuna mutane kafircin masu biyar wannan aqida. Sannan kuma a lokacin sa akwai masu biyar wannan aqida da yawa wanda sun kasance ma 'yan fada a wurin shugabanni. A ɗaya daga cikin su yaran wazirin sarki, su ma suna akanta. Yace zai gaya ma sarki cewa ga wani yana zargin aqidar su ta abun da suke karanta suwa. Ibn Hajar ya ga fa idan an gaya masu hukuma suna iya su amse masa kuɗinsa kuma su raba sa da rayuwarsa ko kuma su masa abun da yake ba zai ji daɗi ba. Ibn Hajar ya ce to sai ya nemi cewa ya zo a yi mubahala. Shi wannan mutumin ya nuna masa cewa ai ba sai ma ka te ka faɗa ma kowa ba, ka zo ka mu mubahala. Ni zan rantse da Allah akan cewa abun da kake akai kafurci na ba daidai ne ba na wahdatul wujud. Kai kuma ka ce ka rantse daidai kake. Yace shikenan sai a rabu aka haka, ba wanda zai sake kallon wani ko kuma magana akan wani. Wannan mutumin kuma sai ya ɗauka ma kansa ta bakin tura risk, sai ya zaka aikai mubahala da shi. Ibn Hajar ya ce ya aka tadawa sai an tara mutane, qala mau'idukum yawmu zina, sai an taru. Ibn Hajar ya rantse da Allah akan cewa abunda wannan mutumin yake akan sa da shi da duk waɗanda suka kafa wannan aqida muguwa ta wahdatul wujud, to lalle kafurci na ba daidai ba ne ba. Shi kuma ya rantse akan cewa daidai ne yake. Aka tashi akan Allah ya tsine wa makareci. Bayan an kare haka, Ibn Hajar ya ce labari da ya zo masa cewa macijiya ta sare sa cikin dare, ko da aka jima har ya kawo, ko da aka jima har ya rasu. Yace na rantsa da Allah, a cikin Fathul Bari ya ga haka can ƙarshe ƙarshe ce ya rantse duk wanda suka zo suna goyon bayan wannan mutum akan cewa tahi tahi ka sa akwai yan zuzura, tahi muna bayan ka, to duka sai da suka mutu gaba ɗaya kan nan shekara ta kewayo, duk ya ce sai da suka mutu. Wannan yana nuna lalle idan an yi mubahala akan wanda yake kare aqida ta gaskiya da wanda yake ƙoƙarin kare lalar aqida, to Allah yana ba mai kare aqida ta gaskiya nasara. Kuma wannan Allah ya alƙawalci haka, wa kana haqqun alaina nasrul mu'minin. Allah ya ce haƙƙi ne mu taimaki mu'minai a cikin duk inda suke, a cikin kowane zamani da lokaci, a duk wani abu da suka sama gaba Allah zai taimakon su wajen kare wannan aqida ta gaskiya. To ko mubahala aka yi, lalle Allah zai halaka waɗanda suke ƙarya. Amma ba a ce ba idan an yi wannan mubahala uquba za ta zo a gaggauce, Allah dai zai ba mu'mine nasara, waɗannan kuma gaba ɗaya Allah zai halakar da su. Halakawar da Allah zai musu tana yiwa ta ɗauki lokaci ko kuma ba ta ɗauki lokaci ba, wannan akan abun da Allah ya hukunta ne. Amma akan haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya raidai mubahala da shi, to lalle akai tsaye ne zai halaka. Sannan duk wanda suka yi mubahala A cikin tarihin musulunci ya nuna musulmi su suka ci galaba akan haka, kuma Allah ya halaka duk wanda suke iddiai ko kuma suke ƙoƙarin kare ƙarya. Da haka wannan ita ce ake ce ma ayatul mubahala, aya ta addu'a tsinuwa. Kaga wannan shine dan adam yake so a rayuwarsa, kansa da ɗiyansa da matansa. To kaga idan dai kana kare aƙira ta daidai, lalle zaka tabbatar da waɗannan ma za su iya salwancewa, kuma ba za su salwance ba saboda kana ƙoƙarin kare addinin Allah na. Wancan mutumin da ya ƙarya ya san ba zai fito ba gaba ɗaya, ya rasa kansa, ya rasa iyalinsa, ya rasa matansa, saboda za a share tarihin shi na gaba ɗaya. Da haka idan ƙarya ke ba zai fito ba. Daga nan waɗannan mutanen suka da za su ba da jizya. Akan haka Allah ke cewa inna haza lahuwal qasasul haqq.
إن هذا لهو القصص الحق وما من إله إلا الله وإن الله لهو العزيز الحكيم.
Na'am.
فإن تولوا فإن الله عليم بالمفسدين.
Na'am, Allah yake cewa inna haza, lalle wannan, lahuwal qasasul haqq, shine ba da labari na gaskiya. Wa ma min ilahin illa Allah, kuma ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Wa inna Allah lahuwal azizul Hakim, kuma Allah shine mabuwayi wanda yake cike da hikima. Wa in tawallau, idan sun juya baya akan barin karɓar gaskiya, fa inna Allah alimun bil mufsidin, Allah shine mafi sani game da masu ɓanna. Waccan aya da muka ambata ta ayatul mubahala, a malaman Shi'a da magoya bayansu suna kafa hujja akan ta cewa falala ta Sayyidina Ali da kuma ta matarsa Fatima da Al-Hasan wal Hussein akan cewa ai Sayyidina Ali shi ya dace ya zamanto imam, shi ya dace ya kasance shugaba bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda aya ƙarar manzo Allah ya kira su akan su ne abana ana wani sa'ana, ba a kira ba wasu wanda ba su ba. Wannan shine dalilin su su ƴan Shi'a akan cewa wannan mutanen da aka kira su suka dace, su suka cancanta su kasance shugabanni bayan mutuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya ba wanda a cikin malaman tafsiri ya nuna cewa Sayyidina Ali shi ya dace ya zamanto shugaba bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Aya ba ta nuna haka karara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira su ne lura da zahirin abin da Allah ya umarce sa yayi. Allah ya ce da shi faqul ta'alu nad'u abana'ana, mu kirawo ƴaƴanmu. Manzo Allah ya kirawo Nana Fatima, ita ce diyarsa, da kuma jikokinsa su ma suna cikin abana'ana. Sannan wani sa'ana wani sa'akum, manzo Allah ya kirawo matansa. Wa anfusana wa anfusakum, manzo Allah ya zo da kansa. Wannan ga wanda aka ce ya zo da su, ba a ce ya zo da wasu wanda ba su ba. Da an ce ya zo da wasu wanda ba su ba, to da kaje kiran su da shi ma zai kira su a cikin sahabbai ya ce duk gaba ɗaya ku zo. Kenan duk wani wanda ba waɗannan ba zai zo ne a matsayin ɗan goyon bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan shi ma tabbatar da abin da manzo Allah yake tabbatarwa na gaskiya, na cewa Annabi Isa bawan Allah ne, manzo Allah ne. Kenan wanda aka ce ya kiraya shine yasa ya kira su. Kenan ba inda aka nuna cewa falalan waɗannan mutane akan wanda ba su ba ta hanyar imama. Kenan rushe wannan aƙida ta 'yan Shi'a, ayat tana nuna haka. Ba inda a cikin aya aka ce imama wanda ya dace da ita bayan manzo Allah Sayyidina Ali saboda an kira sa, ba inda aka nuna haka. Kenan wannan da'awa ta 'yan Shi'a ba da'awa ce wadda ba ta gaskiya ba. Allah ya ce inna haza, lalle wannan labarin da aka labarta maka, lahuwal qasasul haq, shine ba da labari na gaskiya. Lamarin Annabi Isa lalle labari ne na gaskiya da Allah ya labarta maka. Sannan kuma ba nan ba, wa ma min ilahin illallah, ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Duk wani abu da za a bauta ma in dai ba shine Allah ba, to wannan abun an bauta ma tagut, an bauta ma shedan.
Kamar yadda Allah ya yi umarni akan kowane manzo ya yi kira akan haka. Allah ya ce, ya ku manzanni, ya ayyuhar rusul, ya ku manzanni, kulu min at-tayyibati wa amalu saliha, ku ci abu mai kyau sannan ku aikata aiki nagari. Allah ya ce, walaqad ba'asna fi kulli ummatin rasulan an ibudullah wajtanibu at-taghut. Allah ya ce lalle fa mun turo a cikin kowace al'umma manzo, abinda yake saƙon wannan manzon a bauta ma Allah, a kauce ma bauta ta wani wanda ba Allah ba, shine at-tagut. Duk wani abu da aka bauta ma sunansa at-tagut. Dan haka idan dai an yi ma wani abin bauta bauta, wannan abun da aka ma ba shine ya cancanta a bautawa ba. Wanda ya cancanta a bauta ma shine wanda ya halicci komi da kowa, shine Allah subhanahu wataala. Dan haka Allah yake cewa wa inna Allah, lalle tabbas Allah wanda ya cancanta a bauta ma, lahuwal azizul hakim, shine buwayayye kuma wanda yake mai hikima. Duk wani abun da za a bauta ma koma bayansa, lalle ba buwayayye ne ba, sannan kuma ba mai hikima ne ba. Dan haka duk abun da aka bauta ma a lahira za su yi baram-baram da waɗanda suka bauta ma. Istabarra alladhina tubi'u min allazina taba'u wa ra'aw al'azaba wa taqatta'at bihim al'asbab wa qala alladhina taba'u law anna lana karatan wa natabarra'a minkum kama tabarra'u minna. Allah ce kazalika yurimullahu a'maluhum asaratin alaihim wa ma hum bikarijina minan nar. Allah ya ce a lahira za a yi baram-baram tsakanin duk abun da aka bauta ma da wanda suka bauta masa koma bayan Allah, lalle kuma gaba ɗaya wuta ce makomarsu. Allah yake cewa innakum wa ma ta'buduna min dunillahi hasbu jahannama antum laha waridun. Allah ya ce lalle da ku da abin da kuka bauta ma koma bayan Allah, wutar jahannama ita ce makomako, kuma za ku biya a cikin wannan wuta, kuma za su tsaya kuma ba za su fito ba har abada. Duk wanda ya bauta ma wani koma bayan Allah da wannan abun da aka bauta ma, wanda aka bauta ma imma mala'iku ne ga masu bauta musu kamar sabi'awa, da kuma waɗanda suka bauta ma Annabi Isa, da wanda suka bauta ma tauraru, da wanda suka bauta ma rana ko wata, da wanda suka bauta ma aljannu, da wanda suka bauta ma duk wani abin bauta, lalle waɗannan mutanen makomarsu wutar jahannama ce. In waɗannan abun da aka bauta ma sun raida da bautar da aka musu, ma za su bi su a ciki. Kaga mala'iku Allah zai tambaye su, a ha'ula'i kanu ya abudun ko? Ku ne kuka ce abota muku koma bayana a cikin suratul Saba? Me Allah madaukakin sarki ya ce mala'iku za su ce wa? Mala'iku za su ce, ya Ubangiji, lalle ba mu ce ba su bauta mu da, bal kanu ya abudun aljinna, sun kasance suna bauta ma aljannuna. Su ma aljanu za su yi baram-baram da su. Sannan kuma Annabi Isa da kansa Allah zai tuke sa akan cewa kai ne kace da ma'aifiyarka a riƙe ku abin bauta koma bayana. Annabi Isa ya ce, ya Allah, abinda nace a bauta ma shine Rabbi wa rabbukum, nace ku bauta ma abin bauta ta da ku gaba ɗaya. Allah ya halicce mu mu bauta masa gaba ɗaya. Allah, Annabi Isa ya ce, ka san abun da ke cikin raina Allah, amma ni ban san abun da ke cikin ranku ba. Kenan a lahira duk wani wanda aka bauta ma da shi da wannan abun da ya bauta mai wuce yi, in dai ya yarda da wannan bauta. Amma mala'iku da kuma annaba da duk wani abun da aka bauta ma wanda bai yarda da bautar da aka masa ba, wannan baya da laihi, baya da laihi a wurin Allah. Allah maɗaukakin sarki yake cewa fa in tawallau, idan sun juya baya suka ki karɓar wannan gaskiya, fa inna Allaha alimun bil mufsidin, Allah shine mafi sani da mabannata. Wannan kamar da Imam Nasir Sa'di yake cewa a cikin tafsirin sa, ashe duk wanda ya karkace ma gaskiya, duk wanda ya ɗauki ɓanna, duk wanda ya bauta ma wani koma bayan Allah, to shine maɓannaci, ko da ya kira kansa mai gyara. Kamar yadda Allah ya ambata a cikin suratul Baqara ko, idan aka ce ku zo a gyara, sai su ce inna ma nahnu muslihun, ai mu gyara ne muke son ai, mu ne masu gyara, kuma alhali ƙarya ne suke yi. Allah ya ƙaryatar da su akan haka. Wannan aya ƙara ƙaryatar da su ne Allah ya akan cewa in dai sun juya baya akan gaskiya, in dai sun juya baya akan abin da yake daidai, to su ne mabannata. Kuma duk inda waɗanda suke bauta mu wani wanda ba Allah ba suke a duniya, sun fi kowa ɓanna a duniya. Ka dubi kaga irin hare-haren da Isra'ila take kai mu waɗannan mutanen na Falastinawa.
Wanda suke cewa wai kare kansu na suke yi, suna kare kansu. Don haka na ji daɗin abin da Afirka ta Kudu ta yi. A cikin ƙasashen duniya gaba ɗaya babu wata ƙasa wadda ta kai a Isra'ila majalisa a kotu ta me ake ce justice penal ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan kotu mai kula da maye-mayen laihuka ta Majalisar Ɗinkin Duniya, babu wata ƙasa ta duniya da ta kai ƙara Isra'ila sai Afirka ta Kudu. Afirka ita kaɗai ce ta kai ƙara. Ku duba fa, ina ƙasashen musulmi, ina ƙasashe na duniya masu kula da cewa suna kare haƙƙin ɗan adam? Afirka ta Kudu kaɗai ta kai ƙara Isra'ila akan cewa abun da take yi akan Falastinawa, lalle wannan ya saba ma dokoki na duniya na kare haƙƙin ɗan adam. Sannan kuma abun da suke yi ma 'yan Hamas da mutanen Gaza, lalle suna ƙoƙarin su shafe su ne akan doron duniya, abin da ake ce ma genocide. Suna ƙoƙarin ganin cewa sai sun gama da su gaba ɗaya. Wannan shine suke abin da suka kashe a yanzu sun yi mutum 36,000, wai duk kuma suna kare kansuna. A wannan minista na justice, minista na shari'a na Afirka ta Kudu, a cikin maganan da yake yi a wannan kotu yana nuna cewa idan za ka kare kanka a dokokin duniya, are da ka kare kanka idan aka maka ba daidai ba. Wannan kariyar kai da za ka yi gatta kasance ta wuce kima akan abun da aka maka. Wannan shine legitime defense. A kowace ka'ida an tabbatar da ka kare kanka idan an maka ba daidai ba. Idan mutum ya zo ya kawo maka hari, kana iya ka kare kanka, amma bayan ya kai maka hari ya tafiyarsa, idan kai ka kai hari, to mai da martani ne kai. Wannan abun da kai ka saba ma dokokin duniya gaba ɗaya. Shi kare kai ko abun da ake ce ma legitime defense ana yin shi na instantane, kamar a kai tsaye mutum yana bugo ka kana kare kanka haka. Wannan shine ake nuhi. Idan mutum ya buge ka, Malam Rabu, ya sa hannu ya buge ka, idan yayi gudu to magana ta kare, sai dai ka kai ƙararsa a gaban kotu. Amma lokacin da ya gudu ka sa sanda ka buge sa, to kai fansa ce ka ɗauka, ba kare kanka ne kai ba. Sannan lokacin da ya kawo maka wannan hari, shi bai ɗauko komi ba, kawai sai ya zaka ya kawo maka hari haka da hannu, kai kuma sai ka sa sanda ko ka sa bindiga ka halbe sa ko ka buge sa, to shi ma ba a ce mai kariya kai a dokokin duniya. Sai ya kasance akwai proportionality, kamar abun da ya kawo maka hari kamar daidai ne da shi ma abun da zaka kai mai hari. Kai ya zo maka ba komai, kai kuma ka sa sanda ko bindiga ko yuka, to wannan ka saba ma ka'idodi na legitime defense. Ina fatan muna gane wannan droit ce pire ko. To wannan abun da suka yi su 'yan Isra'ila ba kariyar kainawa, duk da yake ƙasashen duniya sun goya musu baya irin su America da Ingila da wane ne akan cewa wai kariyar kan suna suka yi. Wannan ba kariyar kai ne. Don haka waɗannan mutanen na Afirka ta Kudu, lalle mun ji daɗin abun da suka yi, ko ba komi, kamar yadda wani professor yake cewa abun da suka yi lalle ya nuna an kai ƙara ta ƙasashen da ake ganin su ne 'yan lele na duniya. Sannan abun da suka yi zai ja hankalin ƙasashe da yawa. Sannan ko ba komi da aka ɗauka na hukunci akan a dakatar da hare-haren ya nuna cewa abun da suke duniya ce ta zura musu ido, sannan kuma ya nuna ba daidai ba suke. Sannan kuma a dokokin duniya sun kare haƙƙi, sun taka dokokin kariya haƙƙin ɗan adam. Yana cewa a cikin maganganunsa shi wannan minista, ba ta yadda za a yi a kashe maka mutum 200,000 ko da ɗari nawa na aka kashe musu a rana ta farko su ya Isra'ila, aka kama wasu daga cikinsu, ku kuma kashe mutum 36,000. Wannan ya wuce kariyar kai. Sannan kuma a rana ɗaya ce aka yi muku harin, ku kuma tu wannan rana kuke taɓa mabamai, kuke kashe yara da mata da rusa gidaje gaba ɗaya. To wannan ya nuna cewa lalle rishin imani ne abin da Isra'ila take aikata, kuma duniya ta ƙare tana kallo. Don haka Allah da ya kama mutanenmu musulmi na ƙasa Palestine, mutanen Gaza, Allah ya kama musu agaji. Sannan kuma wannan aya ta nuna duk wanda yake bauta mu wani wanda ba Allah ba, wannan shine mabannaci a duniya. Duk wanda suke goyon bayan ɓanna, Allah ya san su, kuma ba wai sani kaɗai ba, zai saka musu da mummunan azaba akan abun da suke aikatawa. Ko da sun ga a nan duniya kamar sun sha, suna da ƙarhi, to a gaban Allah gaba ɗaya ba wani wanda yake da ƙarhi a gaban Allah.
Allah da kansa zai ce wa limanil mulkul yau, awake da mulki a ini wannan na kiyama, ina makamai na nukiliya, ina babu. Allah da kansa zai ce lillahi alwahidul qahhar. Dan haka mulki gaba ɗaya na Allah ne. Kuma a cikin tarihi an karanta cewa lalle Allah zai ba waɗannan mutanen nasara, za su ƙwato wannan ɗaki na Ubangiji da yake Baitul Maqdis da ake cewa lalle za su ƙwato sa. To su za su ƙwato ko wasu ne? A cikin tarihin musulunci an san da haka za ta tabbata, in ma gare su ko ga hannu wasu, amma Allah zai ba musulmi nasara akan waɗannan maƙiyansu. Allah ya halakar da waɗannan mutanen da duk wanda suke goyon bayansu. Allah ya ba waɗannan musulmi ƴan uwanmu nasara da duk wanda yake tare da su, Allah ya ƙarfafar da shi. Allah madaukakin sarki yake cewa wannan labari ne na gaskiya da aka gaya maka ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah shine abin bauta shi kadai, sannan shine mabuwayi mai hikima. Idan sun juya baya, lalle Allah shine masani da wanda suke mabannata. Allah madaukakin sarki ya raba mu da shiga cikin wanda suke mabannata. Allah ya gafarta muna, Allah ya ba mu lada akan abin da muka karantar, da muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Akwai sanarwa ta fita gagarumin taro na wa'azi da aka shirya a gobe a ƙarƙashin ƙungiyar Raida, wanda za a taro a Tribune ko? Tribune Official wadda take a can kusan Mairie Commune 1, Commune waga babba dai ta tasha. Kowa dai san Tribune. Can insha Allah za a taro a yi gagarumin taro wanda za a nuna abubuwan da muke da buƙata a sanya cikin wannan kundin da za a sake na ƙasa, abinda musulmai suke sa a tabbatar da shi, tunda an tabbatar muna cewa mu ne kashi 100 ba ɗaya cikin 100 ko, to za mu ga abin da ya kamata a sanya a cikin wannan kundin. To tawa ita ma da duk wanda yake musulmi an gayyace sa, a ko wace mazhaba yake ana gayyatar sa, in dai musulmi na ana gayyatar sa wannan gagarumin taro da za a yi a gobe kasuwa daidai Tribune bayan la'asar. Can za a ci gaba da wa'azozi da jan hankali har zuwa magariba. A yi sallan magariba a na wurin, sannan a yi alƙunutu na Allah ya kawo mana ƙasanmu kwanciya hankali, ya kawo mana agaji da arziki mai albarka. Kenan masu sauraron radiyo su kuma a kasuwa, zan ce a yau da marece akwai taro mai Tribune ƙarhe a bayan la'asar, za a zo a yi wannan gagarumin wa'azi insha Allahu, wanda za a riƙa addu'o'i da alƙunutun magariba sannan a watse insha Allah. Kenan masu saurare a radio, to yau za a yi shi da marece, mu kuma da kenan gobe za a yi shi da marece. Mun gane ko? To, mun gane ko? Mun gane abin da ke nuni. Yau muna Asabar ne, shi kuma masu saurare a gobe kasuwa za su saurara, ga su ce landiya yau za a yi shi kasuwa. Sannan kuma abu na biyu, ɗan uwa Malam Jabir, shugaban AS Media, za a ce ta su Abba da su Ango ga nan, Allah maɗaukakin sarki ya albarkace sa da samun ƙaruwa ta ɗan ɗa namiji. Kun ga mun ƙara samun kuma ɗaya daga cikin waɗanda za su tasowa gwarzaye a cikin wannan haraka. Allah ya sa wannan yaro ya kasance mai albarka, Allah ya tsare sa, ya tsare iyayensa, Allah ya sa ya kasance babban mujahidi kamar yadda babansa yake. Allah ya ƙara ma masa lahiya, Allah maɗaukakin sarki ya shiga lamuransu, Allah ya sanya musu albarka a cikin iyalinsu, waɗanda su ma matansu suke akan hayya, Allah ya sa su sabka lahiya, wanda kuma suna da nasu ‘ya'ya ne, Allah ya gyara tarbiyyarsu gaba ɗaya, wanda kuma suna sama hayya ne ta yin auren, Allah ya haɗa su da mata na gari, mata su ma Allah ya haɗa su da maza na gari. Allah ya gafarta muna, ya ba mu zaman lahiya a garinmu, a gidajenmu gaba ɗaya. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.